Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, me ake so?
Ku dai taso, akwai magana dai.
Ok, in taso to ba matsala, ga nan. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Muna lafiya ko?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Kasuwa kuma?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah.
Insha Allah, me ake so?
Eh, shinkawa ce ke gare ni kilo 5 wara, ina son ja. Zan ɗan ya ci ko Allah sai a bani ita. Shi zan ce bari in zo in ji ko an samu wajen ka.
Iko Allah. To, Allah wani hanzari ba gudu ba. A gaskiya ba irin kasuwancin nan ba mai shi. Tunda warar shinkafa gare ka ce za ka ba mu ba ka sha. Ba yiwuwa, saboda me yasa? Kasuwanci ne na jinsin abinci kala ɗaya. Shinkafa za ka bani wara in baka ja. To kaga ga yadda muka samu ilimi na kasuwanci wurin malamai, irin wannan kasuwancin bai dace ba. Da a ce ma ka zana ba ka bani shinkafa, mai yiwuwa kana iya mana ciko in baka. To saboda yana jinsi ɗaya ne abinci, ga yadda muka samu ilimi wurin malamai na kasuwanci, wannan haramun ne.
Ikon Allah. Yau ai ni na riga na saba yi ne. Saba wani ɗan lokaci ina kawo ana canza.
Wa aboki na, matsalai da yawa 'yan kasuwa ba su san da wannan abin cewa ba haramun ba ne ba, saboda wasu ba su taya su nemi ilimin kasuwancin. To kaji shi abin da ya sa.
Ba matsala. Ga kuɗi a bani je.
To sai dai matsalai ba na da shinkafa yanzu ta zo ba, tana sama hanya.
To ga kuɗin sai a riƙe, in an jima sai zuwa.
A'a, kuɗin ma barin su za ka yi. Idan aka kawo shinkafa gata sai ka bani kuɗi sai in baka, don haka addini ya tsara. Ba za a shi kuɗin ka ba kuma ba a kawo shinkafa ba, saboda ba a san matsalar za ta zo da ita ba. To in ta zo shinkafa ta zo lafiya lau, gata sai ka bani kuɗi sai in baka shinkafa.
To ba laifi, na gode da wannan jawabi da ka yi mani. Na yi daɗi sosai wallahi. Allah ba mu ikon gyara.
Allah, na gode, insha Allah. To sai an jima.